Rige mu je mu aikata alkhairi. To wannan aikata alkhairin nan a baya kaɗan kuma baya yin yawa. A lokacin da Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa mun sani manzo ne, yana daga cikin manyan manzanni, yana daga cikin ulul azmi minar rusuli, yana daga cikin manyan manzanni, kuma shine manzan da aka fi yawan ambaton shi a cikin Alkur'ani. Amma lokacin da Ubangiji ya umurce shi da ya je ya karɓo attaura, allunan attaura, da ya tafi ya bar yayansa Annabi Haruna. An sa Annabi Haruna yayan Annabi Musa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, tsakaninsu shekara 3. Ya bar sa a wajen ya je ya wakilce shi akan mutanensa. So da ya bar shi akan mutanensa, sai ya tafi zai je ya karɓo attaura. Lokacin da Annabi Musa ya iso wajen inda zai haɗu da Ubangiji, zai munajati da Ubangiji, a Ubangiji ya tambaye sa, ya ce masa, wa ma ajalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka wa adallahum Samiri. Allah ya ce masa, ya Musa, me ya gaugautar da kai daga barin mutanenka ka zo? Sai ya ce, ya Ubangiji, suna bayana za su zo, in ka min izini in je in zo da su, in je in zo da su. Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Nayi gaggawan zuwa wajenka ne ya Ubangiji dan ka yadda, in ka yadda in zo da su sai in je in zo da su. Sai Allah ya ce masa, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. To lalle mun fitini mutanenka bayan tahowarka. Musa Samiri ya batar da su. Akwai wani Musa Samiri wanda aka ce Jibrilu ne ya rene sa. To ya lokacin da Jibrilu yake renonsa, wasu malamai suka ce ya lura da duk inda dokin Jibrilu ya taka gurin yana motsi, ƙasar gwajen tana motsi, sai ya ebe ta ya kulle ya aje, ya ce za ta yi amfani don wataran. To shi yasa da ya gina musu gunkin ɗan maraƙi sai ya kwaɓa da wannan ƙasar. To shine gunkin ɗan maraƙin, wannan ƙasar sai ta yi naso a jikinsa, da ya yi shi sai ya yi ruri sau ɗaya irin na bujimi, daga nan bai ƙara ba. Wasu malamai kuma suka ce yana yawan yi. To wannan maraƙin ɗin Musa Samiri sai ya gaya musu, ya ce musu, to haza ilahu kuma ilahu Musa fanasi, wannan shine Allahn ku kuma shine Allahn Annabi Musa, ya manta shine da ya tafi, saboda haka ku zo ku kama bauta mishi. Sai so kama bauta wa ɗan maraƙi. Shi kuma Annabi Haruna ya yi ta fama da su kada su bauta wa ɗan maraƙi, suka ƙi. To da Annabi Musa da Ubangiji ya gaya mishi cewa fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri, a wannan lokacin Annabi Musa da ya dawo sai ya samu mutanensa lalle suna bautan ɗan maraƙi. Sannan shi kuma ya bar Annabi Haruna ya wakilce shi akan mutane don kar su bata bisa ga hanyar da ya bar su, hanyar tauhidi, domin ya tafi zai je ya karɓo musu shari'a, ya dawo ya samu sun rusa tauhidi. Abin da ya yi masa, sai ya kama shi ya riƙe wuyansa da gemunsa ya jijjiga, ya ce masa, yabna umma, shi Annabi Haruna sai ya ce masa, yabna umma, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'siya, inni kashitu an taqula farraqta baina bani isra'ila wa lam tarqub qabli. Ya ce masa, ya dan uwana, kada ka kama gemuna ko kaina, abinda ya hana ni in ɗau mataki a kansu, na ji tsoron kada ka tafi, wai kada ka dawo ka zo ka ce mini na raba kan banu Isra'ila, na raba kan al'umma. Shi yasa na bar su suka yi ta bautan ɗan maraki. A wannan ne wasu malamai suka fitar da wani fa'ida, suka ce to yanzu Annabi Haruna dalilin tsoron kar al'umma ta raba kanta ya bar mutane suna bautan gunki. Wannan ashe ya nuna cewa to lalle raba kan al'umma ba ƙaramin sharri ba ne, ba ƙaramin masifa ba ne. Saboda haka duk mutumin da ya raba kansa, ya fitar da kansa daga cikin al'umma, ya ware ga inda al'umman musulmi suka yi, shi ya ware kansa, to hadisin manzo Allah ya ce man shazza shazza finnar, wanda ya ware kansa to ya ware kansa zuwa wuta ne. Saboda haka idan mun lura halin da al'umman mu take ciki a yau, rashin haɗin kai ne ya jefa mu cikin wannan. Ka duba ka gani a yanzu, da kaman a ce kan al'umma tana haɗe, mabaratan da suka yi yawa a cikin gari za su yi yawa?
Tsakani da Allah, idan da kaman a ce al'umma kanta yana a haɗe, al'umman musulunci, tsofaffi gajiyayyu wanda suna nan duk sun zama sun yawa a gari, sun zama abin tausayi, za su tsinci kansu a cikin wannan halin? Ba za su tsinci kansu a wannan halin ba. Ka duba ka gani, rashin haɗin kan al'umma yau ya kai mu ga matakin da duk wanda kaga ya riƙe ɗan da ba nasa ba, to sai dai idan wannan ɗan babansa ya mutu ya bar abun da za a riƙe sa da shi ne. Idan ba haka ba, ƙarshen tika-tik sai a kwashe su a ce to ni nauyi ya min yawa, ba zan iya riƙewa ba, sai a kai shi makarantar allo. Shikenan. To kaiwa makarantar allon ba shine illa ba. Ai su kansu makarantun allon suna buƙatan a taimake su a yi gyara. Ba zai a ce yanda ake mu'amala a shekara da karatu shekara 30 da ya wuce, a ce kuma har yanzu shi ake mu'amala da shi ba. Ya kamata a ce an samu update daban-daban, an samu sababbin abubuwa na ci gaba. Idan da sai sun je gona, sai sun je jeji sun yo itace za a hura wuta don a samu hasken da ake na karatu, to yanzu fa a ina za su samu itacen? Dole sai an sa nefa. To malam da me zai rinka biyan kuɗin nefa? Me aka shirya masa? Wani wakafi aka ajiye masa wanda zai ke biyan kuɗin nefa? Koko sai an sa sola? Wani wakafi aka ajiye masa wanda zai sayi sola? Sannan idan da za a kwana a lami lafiya a kunna ko maskito ko wani abu na maganin sauro, yanzu ba haka ba ne, yanzu baya yi. Wani tsari aka kawo? Idan da yaro zai kwana a gwaje ya wanye lafiya, yanzu gwajen da za a kwana shekara 30 a wanye lafiya, in aka kwana a yanzu cuta za a samu, saboda cututtuka sun yawa. Cututtuka sun yawa. Idan ka duba za a ga shekara 10 da suka wuce akwai cututtukan da ba a san da su ba. Daga shekara 10 zuwa yanzu cuta nawa wanda da baka san da su ba sai yanzu. Yanzu in ka samu tsofaffi 'yan shekara 80 sai ka tambayi ko 'yan shekara 60, za su gaya maka a ƙuruciyarsu, a samartansu sun san olsa? Wasu ba sani ba. To saboda haka ashe kenan kullun zamani yana canjawa, to akwai buƙatar komi na zamanin a canja shi, ya zo ya zama ya yi daidai, ya yi mutabaka da wannan zamanin ba tare da ya kaucewa koyarwan Allah da koyarwan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Yanzu zan ba da wani misali. Yanzu ga mu nan ga haske ga wuta. Yanzu shekara 20 da suka wuce masallatanmu irin wannan koyi abun nan muke sawa, fitilan koyi ne, ko ba haka ba? Fitilan koyi ne. Zaka samu duk wani masallaci an buga kusa akwai fitila a ajiye. Saboda me yasa? Saboda a wannan lokacin babu abun da zai yi daidai da wannan zamanin sai fitilan kwai. Amma yanzu ka gina masallaci sai ka zo ka kunna fitilan kwai ka gani, jama'a kansu za su bar masallacin. Koko yanzu ga kafet a nan, shekara 20 baya da suka wuce tabarmin kaba ake sawa da buzaye. Yanzu ka gina masallaci ka sa wa'annan, sai wani ya zo ya gina a gefe ya kawo wa'annan, ka gani jama'a ina za su je. To saboda haka ya kamata a ce al'ummar musulmi kanmu ya haɗu, ya zama cewa kominmu za mu yi shi a bai ɗaya, za mu yi shi a hikimance, za mu yi shi a zamanance. Sannan idan kanmu ya haɗu, nan ne muke da daman taimakon kanmu da kanmu, nan ne muke da daman taimakon al'umma. Domin Ubangiji da ya halicce mu ya ba wa kowa abun da zai taimaki kansa, ya ba wa kowa abun da zai taimaki addininsa da shi, ya ba wa kowa abun da zai taimaki al'umma da shi. Kullum ina yawan tuna, ina yawan kawo mana a maganar wani malami a Sha'arawi a cikin tafsirinsa da ya yi magana a ƙarƙashin ayan wa mimma razaqnahum yunfiqun, abinda muka arzikta musu suna ciyarwa. Ubangiji yana ba da labarin wasu mutane Inda ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafin babu shakku daga wajen Allah yake, hudan lil muttaqin, kuma shi shiriya ne ga masu tsoron Allah, allazina yu'minuna bil ghaibi, masu tsoron Allah su ne waɗanda suke imani da gaibu, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata, kuma suke tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma abunda muka ba su na arziki suna ciyar da shi a bisa tafarkin Allah da Annabi, ma'ana suna ciyar da shi fi sabilillahi. Duk da wasu malaman tafsiri sun ɗauki cewa wannan ayan tana magana ne akan zakka, suna ba da zakkan abin da muka wato arzikta musu, duk da Imamu Tabari shi cewa yayi ta game ne, tana magana akan zakka da kuma sadaka na tatawu'i duka. To amma shi Imamu Sha'rawi da ya zo sai ya ce to maganan arziki da ake, duk lokacin da aka zo ana maganan arziki, mutane da yawa suna tsammanin kuɗi shine arziki. Ya ce ba wannan ba ne. Ya ce ba kuɗi ba shi ba ne arziki, wai ba shi kaɗai ba ne arziki. Ya ce lafiya ma arziki ne, ƙarfi, wannan ƙarfin jiki arziki ne. Ya ce ilimi arziki ne, kaifin hankali arziki ne, tunane mai kyau arziki ne, kalma mai daɗi arziki ne. Ya ce kai dukkanin wani abun da akwai harkar rayuwa a cikinsa wannan arziki ne. To duk wanda Allah ya baka, ashe kenan kana da daman taimakon addinin musulunci da shi, kana da daman taimakon al'ummar manzon Allah da shi, kana da daman taimakon kanka da shi, kana da daman taimakon wanda ya yi ta'alluki da kai da shi. To saboda haka ya kamata a ce kowa ya yi amfani da damar da yake da. Wanda Allah ya bashi ilimi ya taimaki al'ummar annabi da ilimi, wanda Allah ya bashi hikima ya taimaki al'ummar annabi da hikima, wanda Allah ya bashi tunane mai kyau ya taimaki al'ummar manzon Allah da ba su shawarwari mai kyau, wanda Allah ya bashi kuɗi ya taimaki al'ummar manzon Allah da kuɗi, kamar yadda wani malamin mu na ɗariƙa ya yi a cikin wannan satin ko daga cikin mutanen zawiyar Sheikh Balarabe Gusau. Wani hotel ne a cikin garin Gusau. Wannan hotel ɗin aka ce, wanda yake bani labarin ya ce hotel ne wanda shine mafi munin hotel a wannan garin saboda ɓarnar da ake da fasikanci. Amma wannan malamin da yake Allah ya yi masa arziki, shi kuma bai ƙasa a gwiwa ba, ya ɗau dogon lokaci yana binciken sai ya gano waye mai hotel ɗin. Kuma sai da ya gano, ya je ya ce yana son a sayar masa. Ka san kuma duk abin da ba a ɗaga shi aka ce za a sayar da shi ba, ka zo ka ce a sayar maka shi, to lalle ko za ka sha kuɗi. Amma duk da haka mai hotel ɗin ya yi shiru, ya yanka kuɗi son ransa, wannan malamin ya ce ya saya. Ya ce ya saya. Shikenan ya ba da kuɗi. Da ya ba da kuɗi, a ran da ya sayi hotel ɗin ko kwana biyu ba a yi ba, aka je aka rubuta Hizbur Rahim, aka rubuta sunan makaranta, har ya bayar da wa makaranta shi saboda Allah. Take aka mai da hotel ɗin wajen haddan Ƙur'ani, aka mai da hotel ɗin Islamiyya wajen haddan Ƙur'ani, haddan hadisi, haddan fiqhu, haddan usulul fiqhu, haddan mustalahul hadis, sanar da mu yara nahwu, sanar da yara balaga, almantiq, albadi, albayan, duka ilmomi daban-daban, boko ne, turanci, kome, duk wani ilimi da ake buƙata wanda ya zo daidai da wannan zamanin aka ci gaba da koyar da yara a ciki. Yanzu a nan malam ya yi amfani da kuɗinsa, ya taimaki al'umma, ya taimaki addini, ya taimaki kansa. To idan ka ce ai dan shi yana da kuɗi ne yayi abun, to cikin abun da yayi wannan taimakon, to kai cikin abun da Allah ya arzikta ka da shi menene kai? Idan Allah ya baka ilimi a layin anguwanku, ka taɓa tara matasa kace ku zo in koya muku kawaidi? Kace ku zo in koya muku kawaidi? Ko ka taɓa ganin wani yaro yana askin banza, yana ko yana dressing na banza, a matsayinka na babba wanda ake ganin girman ka anguwa, ka kira sa ka zauna da shi, ka bi shi da hikimomi da lalama da maganganu daɗaɗa, da kyakkyawan da'awa, uslubi na da'awa, har ka tsamo shi daga wannan? In baka da kuɗi ka baka da wannan hikimar?
To ashe kenan kowa yana da abun da zai taimaki al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, sai dai idan yaƙi. Saboda haka muna kira ga mutane akan cewa ya kamata kanmu ya waye, kanmu ya haɗu, mu tsaya mu jajirce, mu taimaki al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu gudanar da soyayya a tsakaninmu, mu gudanar da soyayya a tsakaninmu, domin wannan shine zai haifar da taimakekeniya a tsakaninmu. Idan ko ya zama cewa a tsakaninmu babu haɗin kai, to babu abun da rashin haɗin kai zai haifar sai ƙiyayya a tsakaninmu. Ƙiyayya kuma za ta haifar da rashin taimako, rashin taimako kuma zai haifar da a ci mu a yaƙi, a ci mu a nasara, a ci nasara a kanmu. Domin ya kamata a ce mu fahimci cewa hadisin manzon Allah yana cewa hal turzaquna wa tunsaruna illa bi du'afaikum, shin kuna tsammanin ana arzita ku ana taimakon ku ne dan ku? Ai ba a arzita ku, ba a taimakon ku sai da masu raunin cikin ku. Dalilin masu raunin cikin ku, in an ce masu rauni ya ɗauka har ƙananan yara, har ƙananan yara wa'annan da kake gani, Allah yana ɗauke mana wasu musibobi da wasu azabobi dalilinsu. Haka kuma miskinai wa'anda ba su da galifu. Shi yasa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum suna zaɓen wani ne akan kansu, saboda haka suka ga manzon Allah yayi, suna zaɓen wani akan kansu. Dalili kuma haka suka ga manzon Allah yayi, shi manzon Allah kullum buƙatar wani yake zaɓa akan buƙatarsa, yana zaɓen buƙatar wani ne akan kansa. Shi yasa malaman sira suka ce manzon Allah saboda tsaban tausayin al'umma da taimaka musu, shi har ya bar duniya bai taɓa ƙoshi ba, bai taɓa ƙoshi ba. Duk abin da ya samu ya bawa mutane. Amma ni da kai muna nan har teɓa muke muna aje tumbi, mun a cika sito-sito daban-daban da abinci, amma kuma na wani ma ya tsone mana ido, na wani ma ya tsone mana ido. Wani kuma yana nan in ya ci na yau yana tunanin yaya za a yi ya samu na gobe, yayin da in ya ji wani kamshi yana cewa wai kamshin nan ta ina ya bugo min ne, ta gidan wane ne fa, ina ga dai kamshin soyayyen nama ne. To fa sai dai in yana son zaman lafiya, in ya sha kamshin, ya sha kamshin, sai ya je ya cika kofi da ruwa ko ya samu fiya wata ɗaya ya sha, shikenan ya koshi, amma dai ba za a aiko masa ba. Kuma taimako bai taba hana mutum kulla abin kirki ba. Kullum ina ba da wani hikaya wanda Maulana Sheikhul Islam ya kawo a cikin Fi Riyadut Tafsir, mai Ruhul Bayan ma ya kawo shi, na wani mutum da ya zo cikin al'ummar da suka gabata, ya samu annabin garinsu, ya ce ni ina roƙonka ka roƙa mini Allah, ka roƙa min Allah in yi kuɗi, na gaji da wannan talaucin. Annabin sai ya roƙa masa Allah, da ya roƙa masa Allah sai Allah ya ce masa to ka gaya ma wane, daman ni fa na tsaga rayuwansa ne kashi biyu, rabi zai yi ta a talauci, rabi zai yi ta a cikin arziki, su saboda haka ya zaɓi wacce ce za a fara masa da ita. Sai ya ce to, da annabin ya zo sai ya gaya mai haka, sai ya ce wa annabin to gaskiya a jira sai ya yi shawara da matan shi. Shikenan sai ya je wani mijin hajiya ne iri na ne, shikenan sai ya je sai ya yi shawara da matan shi. Da ya je ya yi shawara da matan shi, matan shi sai ta ce masa shawaran da zan baka kuɗi ya zo yanzu kawai, a fara shan shagali kawai. Shi kuma sai ya ce kai wancan ni fa ina ganin fa wallahi talauci, alfaqru ba'da al-gina sa'abun, ya ce wallahi talauci bayan wadata akwai wahala, gara dai mu yi haƙuri da talaucin nan, in muka yi rabi sai mu zo arziki ya samu mu ƙarisa rayuwar mu cikin arziki. Ta ce masa kada ka saba shawarata. Shikenan sai ya ce to na bi. Sai ya gaya masa, da ya gaya masa shikenan sai annabin ya masa ya faɗa Ubangiji, shikenan sai aka sako masa arziki kawai take kawai, sai ya ga arziki daga taskar Allah. Shikenan da ya dawo sai matan ta ce masa to shawaran da zan baka, ka gani na ba da shawara arziki ya fara zuwa, ta ce to kar ka sake saba shawara na, shawaran da zan baka yanzu shine kar ka sake yadda ka ci abu mai daɗi makwabcinka bai ya ji kamshinsa bai ci ba, kar ka yadda ƴaƴanka su sa kaya kala ɗaya biyu ƴaƴan makwabtanka ba su ɗinka ba, Kada ka yadda kaga ɗan adam yana cikin wani mummunan hali baka samo shi ba. Yace naji. Sai ya riƙe wannan shawarin, ya zama mai taimako. Lokacin da ya yi rabi, wa'adin da aka bashi na arziki ya zo ƙarshe, yanzu ba zai ƙare ya shiga talauci ba. Shi kenan sai Allah ya yi wa wannan annabin wahayi, ya ce ka zo ka gaje ka gaya wa ne na lamunce masa duka sauran rayuwansa kaf zai ƙare ta cikin wannan arziki, saboda na same shi wajattuhu shakiran, na same shi shi mai godiya ne. Kaga mahallin shahid anan, kyautarsa bata hana shi talauci ba, sannan kyautar ce ta ja arzikin ya ɗore. Amma yanzu mafi yawan galiban mutane zaka ji an nuna maka mutum an ce wannan da mai kuɗi ne, ai da yayi arziki. To in ka bincika kuma, in dai ka ji an ce ma da yayi arziki, in ka bincika lokacin da yake arzikin fa ƙiƙam ne. Eh, zaka samu ba ƙaramin aika aika ake ba, ba a tausayawa al'umma, kuma yana ganin kamar dabara shi ce ta bashi. Saboda haka idan mai bara ya zo wajen shi, in yayi haka sai ya duba wata tsohuwar ₦10 sai ya bashi. To shi kuma a wajen Ubangiji wannan ba godiya bane, butulci ne. Saboda haka wani ma iyalansa ma baya iya yi musu, saboda shi yana ganin cewa zai talauci. Shi ko infaqi da taimakawa wanda baya da shi bai taba hana mutum ci gaba ba, sai dai ya ƙara masa ci gaba. Sabon manzo Allah haka suka rayu, kullum mutum zaɓen wani yake akan kansa. Wata rana Sayyidina Usman ibn Affan ya ga za a sayar da a wannan sulken Sayyidina Aliyu a kasuwa, za a sayar da shi saboda a samu kuɗin da za a je a yi a sayi abinci wanda za a ci. Yace wannan, yace haza dir'u farisul islam, wannan sulken a gwarzonmu ne na musulunci, ba za mu taɓa yadda a sayar da shi ba. Ya ɗauki kuɗaɗe maƙudai wajen kusan dirhami kusan 600 ya bayar, ya ce gashi, kamai ya faɗa wa yaron da aka aiko, ka maida masa sulkensa tare da wannan kuɗin, kuma kada ka yadda ka ce ni ne na bayar. Amma yanzu in mutum ya kyauta sai an yi posting ma, so yake a yi posting ya gani. Ya ce a ɓoye kar a faɗa ba, duk da wai ma'ana duk da nan da nace sai ai posting din ba ina nufin yin din laifi bane. Eh, saboda za a iya yi aiko dan targibin wa'ansu, a jawo hankalinsu su gani su kwaɗaitu su aikata ko? To yin ba laifi bane. Amma sai ya ce a ɓoye, sai ya ɓoye, wallahi ya hana. Ya ce kar a yadda a faɗi waye ne. Sai nan shi sai na Aliyun kansa na sha karanta mana hikayoyin abun da ya faru a kansa ko wanda abinci ne aka je aka samo a gidansa, ba a da yanda za a yi abincin nan bai wuce na kwana 3 ba ne. Ran da aka dafa na kwana ɗayan, miskini ya zo ya yi sallama, aka ba shi abincin duka suka naɗe hanji. So kwana haka. Ranan na biyu maraya ya zo ya ce a taimake shi, aka ba shi. Ranan na uku asiri ya zo ya ce a taimake shi, a bashi, aka ɗauka aka bashi. Kwana 3 ba su ci ba. Kwana 3 ba su ci ba. Yayin da ni da kai muna da abin da za mu ci na shekara a mu, amma idan wani ya zo fa yau ya zo, to gobe in ya dawo za mu ce a ce ba mana. Wani yana gaya min, yana cewa wai yana faɗa, yana cewa wai wane ya ambaci sunan wani, ya ce wane ya ɗauki bara sana'a, eh kullum a bashi, kullum a bashi. Na ce masa to dan Allah dan annabi, cikin masu bashi wa ka taba jin ya ɗauki 100,000 ya bashi? Ya ce babu. Na ce da ni da kai ƙololuwan abun da mu za mu ce mun taɓa bashi, wataƙila ka ce ka taɓa bashi 1,000. To 1,000 ta za ta wadatar da shi ya wuce bara? Ka bashi ita ya cinye ta yau, yana da mata da 'ya'ya. Ai in dai mutum ya riga ya fada wannan ramin, to fiddo shi sai Allah. Saboda haka in kana son ya daina bara, ɗauki babban ɗan kasuwa ne, ka sama mai abun yi. Saboda haka a masu cewa wai mutane da yawa sun ɗauki bara sana'a, wannan maganar ni a nawa fahimta ina ganin ba hujja bane. Saboda al'umma ne suka daina yin taimakon da ya cancanta, wanda ya kamata su taimako, duk da mai taimako kan ya zama wajibi akan kowa kuma ya kamata akan kowa, amma an daina yi, ana jiran wai wane ne zai yi.
Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi da kansu ya haɗu kuma a rinka taimakekeniya. Wannan shine zai ƙarfafa mu, shine zai taimake mu, shine zai taimaki addinin mu. Kuma bil khitam, muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ɗaukaka musulunci, ya taimaki ‘yan uwa na Falasɗin bijahi sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi Falastin, Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi Falastin, Allahumma ansur al-islam wal muslimina fi Falastin bijahi sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Abunda muka faɗa na daidai Allah ba mu ladan shi, abunda muka kuskure muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafaran shi. Za mu takaita a nan duk da dai da sauran lokacin sallah. Za mu takaita a nan insha Allah, sai kuma wani lokaci in mun jiyo. Sai a rufe mana da addu'a. Bismillah.
Salatin annabi 10. ألم نشرح إنا أنزلناه. فاتحة صلاة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله.